Miki ziyara in Allah ya yarda. Wallahi yanzu haka na ɗan gama karatu na, na ɗan yi lazumi na, nace bari in kira ki in sanar miki zan kawo miki ziyara.
Zan kawo miki ziyara ne. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk wanda ya ziyarci mumini ɗan uwansa, to kamar ya ziyarci Allah ne, kuma haƙƙi ne akan Allah da ya karrama wanda ya ziyarce shi, ya bashi abin da yake buƙata.
Mutanen gidan nan suna ina ne? Na fito fa. Na fito, kuna iya zuwa zan abu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dama ina so zan wuce ne, na zauna na jira na jira da tunanin ko za ki shigo ɗaki, baki shigo ba, shine na ce bari in fito saboda ana jira na a ofis. Shi yasa na fito kawai in miki sallama zan wuce.
To gashi kuma kai ma alƙawarin waya kuma jiya baka kawo mun ba fa.
Haka ne, gaskiya ne. Na gode da kika tunasar da ni, saboda rashin cika alkawari a gare ni zai zama babban kuskure ne a wajen Ubangiji na. Ni ma ba zan so in kasance haka ba, saboda idan na kasance haka na zama taɓaɓɓe kuma ban kasance cikakken mabiyin a'imma ba. Duk mabiyin a'imma alaihi salatu wassalam to zai ya zama mushi dole ya zama cika alkawari yana daga cikin ɗabi'o'insa, saboda ɗabi'a ce ta mumini. Duk mumini ana buƙatar ya zama ɗaya daga cikin ayyukansa shine akwai ɗauka in ya ɗau alƙawari zai cika. Na gode da kika tunasar da ni da wannan babban aiki da ke kaina, kuma in Allah ya so ya yarda yau zan cika miki wannan alƙawarin, ba zan ɗaga ba daga yau ɗin nan.
Kar fa ka manta, babu wani daraja da bawa zai samu a gurin Ubangijinsa face ya kasance mai cika alkawari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duniya da abin da ke cikinta an gina ta ne akan alkawari.
So alhamdulillah, ga shi hakin tunasar da ni wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk wanda ya yi imani daga cikin ku to ya kasance in ya yi alkawari ya zama mai cika shi. Shikenan, ni zan wuce, don haka ki saurari saƙon wayar ki yau. Don haka ki shirya ma wanda za ki ba kyautar wannan wayar, don in aka kawo miki sabuwa wannan ita ma sai ki sadaka da ita ko kyauta domin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai na dawo.
To mai gida, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya.